Sai suka ce to a haka yanzu nan za a kawo mota ɗaya za ku shiga, in wanda ba ta shiga ba to za mu harbe ta.
They brought trucks and forced us to get on. They said that anyone who refused would be shot.
A hakan sai suka fara kawo mota, sun kawo in ya cika sai su tafi.
When a truck was filled up with girls and armed men, it would leave.
Muna tafiya muna tafiya har kwana 4 kafin nan mu iso inda za su zuba mu.
We drove for 4 days before we reached their base in the bush.
9 years ago, Boko Haram kidnapped Precious and 275 other girls from her school in Chibok in northern Nigeria. The extremists took them to the vast Sambisa forest and tried to make them convert to Islam.
Sai aka raba musu wuri zama kenan. Wanda suka musulma an raba musu da hijabi.
They separated us into two groups.
Wanda kuma sun ce a mu ba mu musulunta ba, sai mu kuma ba mu hijabi ba, sai an hana mana toma, an hana mana abinci.
Those who agreed to convert were given hijabs. Those of us who refused to convert were not given hijabs, but they deprived us of food.
Mun kai mutane 100 da muna fama da su ya kusan wata ɗaya.
The majority of us refused to convert.
To sai suka gan abun da ya kamar mu ɗin kamar ba mu iya mu zama musulmi ba.
That's how they left us. We suffered for almost a month. When they understood that we were really not going to denounce our faith, they threatened us that if we refused to convert, they would search for holy men among them to come and kill us.
Sai suka ce to yanzu abun da za mu yi da ku tunda kun ce ba ku musulunta ba, mu za mu je mu nema wanda imaninsu ya cika a cikin mu Boko Haram ne. Wanda imaninsu ya cika za su zo su yi muku yanka. Muna addu'a muna azumi, mun da muce ba mu musulunta ba.
We prayed and fasted. Those of us who refused to convert kept praying and fasting.
Muna addu'a muna azumi, muna addu'a muna azumi a hakan.
After 3 very hard years, Precious was thankfully one of those released by Boko Haram. But at least 92 young women are unaccounted for, and their parents are still waiting with much pain and uncertainty.
Ranan Talata ƙarfe 6:30 muka ji wannan magana.
It was on a Tuesday evening around 6:30 p.m. when we heard about the kidnapping.
Sai muka je kawai makarantar Chibok gaba ɗaya ƙone.
We rushed to the school. The building was still burning. I saw fathers and mothers rolling on the ground, crying.
Maza suna birgima, mu mata muna birgima. To, amma gashi nan mun tuna sai mu samu BP ya tashi, mu samu ulcer.
I still suffer from high blood pressure and stomach aches.
Da ina zuwa nan ma gaskiya ba ƙaramin ulcer da ya dame ni ba, har yau ma yanzu haka ma na aika a saya mini maganin ulcer.
Even today, I am in pain. I endure thanks to painkillers. It is all caused by fretting over my daughter's abduction.
Duk yanda ulcer yana damuna, kuma duka wannan cutuka akan ɓatan yarinya na san baka lafiya na kalau ina kasuwanci na har yau ba mu ji labari.
I always used to be such a strong woman. We've not heard any news to this day.
To shin watakila ko sun mutu, watakila ko suna raye.
Are they dead? Are they alive? As a mother, I refuse to accept that my daughter is dead or alive until I've heard reliable news.
Kai uwa dai to in baka gani ba, ba za ka ce ya mutu ko yana nan da rai ba.
Ina rike da foton Hawa, shine alama wanda ina tuna da ita.
This is the only picture I have to remember my daughter Hawa.
Tuna na gan fotonta, na gan sauran mata wanda a gida.
It is still hard for me to look at her picture.
Yanzu furfuran da aka yi nan ba so na bane, wahala ne, ba ran da zan kare yun yanzu wannan kaninta ne.
These thoughts in my head that make me suffer. Not a day goes by without me thinking of her.
To ina roka a yi mana addu'a ita ma ta fita kamar yadda sauran suka fita.
Pray that she will be released, just like the others who were released.
Praise God for the Chibok girls like Precious who are no longer in captivity. Many of them are now undergoing government-sponsored education, while a few are at home or have married. Please pray for strength and resilience for the young women who are still being held. Pray that they will know that God sees them and cares for them. Pray for their swift release. Pray too for their parents, like Mary and Ishaya. Please pray that God will give them comfort and hope for the future.